Laifina ne. Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ashe wai katifa ce Dr. Sagir ya siya. Sai na ga ya ɗora ma mai napep kan saman napep ɗin ya ce, ya biyo mu. Ni kuwa hakan ba ƙaramin mamaki ya bani ba. Cikin raina ina mamakin ina Dr. Sagir zai je da katifa haka. Gani na yi Dr. Sagir ya shigo motar ya yi mata key. Nan take muka bi hanya. Ni kuwa na kasa haƙura. Na tambaye shi na ce, "Doctor, wannan katifar fa ta waye?" Harara ya ɓalla min, kuma ban samu wata amsa daga gare shi ba. Don haka ni ma na ja bakina na yi shiru ina kallon ikon Allah. Wani sabon gida wanda da ka gan shi ka san an daɗe da gama shi. Amma kuma abin mamaki, babu mutane a ciki. Ƙofar gidan ya yi fakin. Daga ƙofar gidan ma abin kallo ne. Saurin fita ya yi cikin motar. Ya je wajen mai napep ya kama mashi suka fito da katifa. Abin mamaki, sai na ga sun shiga da katifar cikin gidan. Ni kuwa tsaye na yi sororo har suka fito. Mai napep kuwa ya sha kuɗi wajen Dr. Sagir, don na ga sai godiya yake yi mishi. Shi kuwa Dr. Sagir zuwa ya yi wajena ya ce, "Kin yi tsaye baki shiga ba. Ki shigo mana, daga yanzu nan za ki rinƙa kwana. Zan je in siyo komai na buƙata. Kina ji na?" Da sauri na ce mishi, "Wallahi ba zan kwana a nan gidan ba. Ni tsoro nake ji. Kana ganin anguwa silent, sannan ka ce in kwana?" Dariya na ga yayi ya ce, "Matsoraciya, wa ya faɗa miki ke kaɗai za ki kwana? Ai tare za mu kwana da ke." Manyan idanuwana na zaro na ce, "Me? Wallahi ba zan kwana da kai ba. Ai ni ka yi min hankali. Don haka ba zan ƙara kwana da kai ba. Na samu cikin jikina ya zube, shi ne kake so ka ƙara ɗirka min wani? To ba zan yarda ba." Kafin in rufe baki sai na ji Dr. Sagir ya wanke min fuska da mari yana faɗin, "Wato, ashe daɗi kika ji, cikin ya zube ko? Ai ban taɓa sanin ke maƙiyata ba ce sai yau. Oh, kin ce ba za ki shiga ba, saboda kar in sake yi miki wani cikin. Ko me kika maida ni ne? Shikenan, ba zan tilasta ki ba, amma ina son ki sani, ni ba na bar iyayena a kanki. Amma tunda baki yarda da ni ba, kin ce ba za ki kwana ba, to ni ban san inda kike son kwana ba, don haka ga hanya nan ki tafi duk inda za ki je. Ba zan hana ki ba. Abu ɗaya ne ban yarda ba, wallahi Fatima, idan kika ba wa wani namijin kanki, daga ke har shi sai na illata ku. Kuma kar ki yi tunanin cewa ba zan gane ba. Zan gane wallahi." Ni kuwa kuka kawai nake wiwi. Shi Dr. Sagir sai na ga ya ɗauko wani key ya ce, "Gashi ki yi amfani da shi, don na san zai yi miki amfani. Key ɗin gidan nan ne, idan kin tashi ki shigo kai tsaye." Ni kam ban ce komai ba, sai kukan da nake yi. A gaskiya Dr. Sagir yana da zafi sosai. Abin da ya ƙara bani haushi, wai idan na je na yi sex da wani ɗa namijin zai gani. Tabbas zargi ya shiga tsakanina da Dr. Sagir. Idan ƙaddarar aure ta haɗa ni da shi, lallai zan sha wahala sosai. A zuciye na bar gurin, ba tare da na anshi key ɗin gidan ba. Ina ji yana ƙwala min kira, amma na ƙi ko da juyowa ne. Ni kam tafiya na ci gaba da yi, amma abin haushi, ban san inda zan je ba. Ga shi dare ya yi, don tun ina ƙofar gidan Dr. Sagir aka yi magarib. Hankalina ya fara tashi. Ga shi babu mutane a unguwar, irin silent area ɗin nan ne. Ni kuwa tafiya nake duk da cewa ban san inda zan je ba. Abin da ya razana ni, haɗe da tayar min da hankali shine, wasu manyan karnuka na gani a gabana sun biyo hanyar inda nake. Ni kuwa gashi ina masifar tsoron kare. Don haka, da sauri na juya baya. Da na ga wajen babu kowa, hankalina ya tashi. Kawai sai na juya na koma hanyar gidan Dr. Sagir wanda ya ce in shiga. Sauri nake sosai ganin karnukan sun kusa isowa inda nake. Don haka da sauri na ɗauko wayana na kira Dr. Sagir. Ai kau na yi sa'a, ringing ɗaya ya ɗauka yana faɗin, "Daman na san za a yi haka, ga ni nan zuwa." Ko magana ban yi ba, Dr. Sagir ya kashe wayar. Ni kuwa sai na tsinci kaina da nadamar kiran shi. Amma kuma babu yanda zan yi, dole sai na kira shi. Don ni yanzu Dr. Sagir kaɗai ya rage min, mai nuna kula da ni. Tun kafin in ƙaraso gidan Gidan Dr. Sagir ya fito, ya biyo hanyar da nake, ai kuwa ina ganin shi sai na yi saurin isa wajen shi, na ɓoye a bayan shi. Amma abun mamaki, ko kaɗan Dr. Sagir baya jin tsoron karnuka, sai ma turanci da na ji ya yi musu. Juyawa ya yi ya kalle ni ya ce, "Matsoraciya, to mu je, kin yi sa'a yanzun na dawo, na je na siyo bargo tare da 'yar siyayya." Ban ce mishi komai ba har muka shiga cikin gidan. Da yake Barakallahu sabuwar anguwa ce da take garin Gusau. Gaskiya gidan ya yi kyau sosai, komai akwai, amma yanayin gidan ya kamata a ce akwai mace a cikin gidan. Sai da muka shiga babban falon, na ga yanayin tsaruwar falon ya burge ni, kamar falon wani gwamna. Ai kuwa na juyo na kalli Dr. Sagir na ce, "Doctor, nan gidan waye?" Murmushi yayi ya ce, "Tima na, na daɗe da kammala wannan gidan da niyyar in yi aure, amma Dad ya hana, ya ce dole sai na ƙaro karatu. Sannan ga shi ke ma yanzu kina barazanar hana ni aurenki, tunda kin ƙi yarda mu je wajen su babanku." Murmushi na yi, ba tare da na ce mishi komai ba, amma a raina, tabbas, na yarda Dr. Sagir yana son aurena, tunda har ya matsa sai mun je wajen dangin babanmu. Juyawa na yi na kalle shi. Lokacin yana saka lemu a firij na ce, "Ba haka ba ne Doctor, ka san na faɗa maka mamanmu ta ce idan na je gidan ba ta yafe min ba." "Haka ne Fatima, amma ai kin san ina da buƙatar ki, don dole za ki yarda da auren nan, idan ba haka ba, Ban ce komai ba. Ni kuwa raina ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, saboda a rayuwata na tsani Dr. Sagir ya ce min yana da buƙatata. Idan ya ce haka, sai in ga kamar jikina kawai yake so, ba ni ba. Sai da ya gama saka lemu da Maltina cikin firij, sai na ga ya ɗauko min wata leda ya bani yana cewa, "Ga shi ki yi amfani da shi. Always ne na siyo miki, ga toilet can ki shiga ki yi wanka, sai ki sa, don ba na son in ga wannan jinin." Amsar Always ɗin na yi na shiga toilet ɗin, ba tare da na yi magana ba. Daman Always ɗin jikina ya dame ni, don haka kai tsaye na shiga toilet ɗin. Toilet ɗin kuwa da na shiga ya sha ado, amma duk da haka ba wannan ne burina ba. Fata na dai mu rabu lafiya ni da Dr. Sagir, ba tare da ya yi min wani cikin ba. Lokacin da mamanmu ta ganni tsaye da Dr. Sagir a jikin motar shi, hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba. Nan take jikina ya fara rawa kamar mazari. Hawaye sosai suka fara wanke min fuska. Shi kanshi Dr. Sagir ɗin sai da na ga ya ɗan rikice, duk da tsananin taurin kai irin nashi. Amma duk da haka bai yi tafiyar shi ba, yana nan inda yake. Ni kuwa da na ga ta kusa isowa inda muke, hankalina ya ƙara tashi sosai. Don haka da sauri na yi shigewa ta gidanmu ina kuka, don na san da wahala mamanmu ta yarda da ni. Shi kuwa Dr. Sagir yana nan tsaye har ta ƙaraso inda yake. Bai motsa ba, tana zuwa ta tsaya ta kalle shi sosai. Nan take ta gane fuskar shi. Shi kuwa bai ce mata komai ba, ita ma bata yi mishi komai ba, har ya shige gida. Lokacin da mamanmu ta iske ni cikin gida, bata tsaya komai ba, sai na ga ta ajiye jakar makarantar ta nufo inda nake. Ta shaƙe min wuya tana faɗin, "Don ubanki, Fatima, ashe baki ji abin da na faɗa miki ba? Ashe har yanzu ke 'yar iska ce? Yawon iskanci ne zuwa asibiti? Yau sai na kashe ki cikin gidan nan. Ashe daman idan na je Islamiyya sai ki kawo min ƙaton kwarto cikin gida ko? To yau Allah ya toni asirinki." Ni kuwa kuka kawai nake yi, na kasa magana. Sai girgiza kaina da nake yi. Wayar wuta mamanmu ta ɗauko ta fara lafta min ta ko'ina a jikina. Ni kuwa sai ihu nake yi saboda azabar da nake ji. Don har hijabina sai da ta cire min yanda zan ji zafi sosai. Bata daɗe da fara dukana ba, sai ga Dr. Sagir ya shigo. Saboda kukan da ya ji nawa ya san babu lafiya. Yana zuwa kuwa da sauri ya yi kanmu. Ya riƙe hannun mamanmu da ƙarfin shi yana faɗin, "Don Allah mamanmu ki yi mata afuwa, ki yi mata uzuri." Bai gama maganar ba, mamanmu ta wanke shi da mari har guda biyu. Tana faɗin, "Ni za ku raina ma hankali?
Ashe daman duk lokacin da na tafi Islamiyya kana zuwa nan? Kuna iskancin ku? Wallahi Fatima, na yi nadamar haihuwarki. Dr. Sagir ya ce, "Wallahi mama, ban taɓa zuwa nan gidan mun yi wani abu ba. Kuma wallahi rabon da in ga Fatima tun ranar da na kai ta gida." Rufe min baki, wawa, wallahi ka cuce ni. Yanda ka yi min, kai ma sai an yi maka. Allah ya isa tsakanina da kai. Na daɗe ina ba wa yarinyata tarbiyya, lokaci ɗaya ka tarwatsa ta. Ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma yau Fatima sai na kashe ki cikin gidan nan. Da sauri Dr. Sagir ya kalli mamanmu, sai ya ga ta je ta ɗauko wuƙa, ta nufo inda nake. Ai kuwa Dr. Sagir ya yi saurin tare mamanmu, ya sha gabanta. Ita kuwa mamanmu da ta ga haka, sai ta yi saurin kaucewa da saurinta ta yo kaina, da wuƙar a hannunta, saura kaɗan ta kai gare ni. Da sauri shi ma Dr. Sagir ɗin ya yi wajenmu, ya tare ta, riƙe wuƙar ya yi inda kaifinta yake, saboda inda bai riƙe ba, da sai ta same ni. Ita kuwa mamanmu sai mummurza wuƙar take yi inda kaifin yake, kuma yana a hannun Dr. Sagir. Ai kuwa nan take ta fasa mishi hannu, jini ya fara fitowa. Ni kuwa da nake tsaye ina kuka, ganin jini a hannun Dr. Sagir ya tayar min da hankali. Da sauri na ce, "Doctor, ka duba hannunka, jini yana fitowa." Gani na yi ya yamutsa fuska, da alama yana jin zafin shigar wuƙar a tafin hannun shi. Sai na ji ya ce, "Ki matsa daga nan, kar wuƙar ta same ki." Sai na ga ya saki wuƙar ya riƙe hannun mamanmu, wanda ta riƙe wuƙar yana faɗin, "Don Allah mama, kar ki kashe Fatima, ki yi haƙuri don Allah, kar ki yi kisan kai, wallahi za ki yi nadama." Ita kuwa mamanmu har da rantsuwarta yau sai ta kashe ni. Shi kuwa Dr. Sagir ya riƙe mamanmu sai haƙuri yake bata, yana cewa ta tsaya ya yi mata bayani, amma fir ta ƙi yarda. Ni kuwa sai kuka nake ina bata haƙuri, amma mamanmu sai faɗi take yi sai ta kashe ni. Tabbas a yanayin ɓacin ran mamanmu na san za ta iya kashe ni, don na tabbatar inda Dr. Sagir bai shigo ba, wallahi da yanzu ta kashe ni. Ita kan mamanmu da ta ga ba za ta iya ƙwace hannunta ba, sai ta ce, "Fatima, na sallama ki, ki je ki canza wata uwar. Babu ni babu ke, Fatima, kin fi ƙarfina." Hankalina ya tashi sosai da jin kalaman mamanmu. A nan na ruɗe, saboda na san wahalar da na sha lokacin da mamanmu ta kore ni daga gida. Rayuwata ta ƙara taɓarɓarewa. Cikin matsanancin kuka na ce, "Mama, ki yafe min. Wallahi abin da kike zargina da shi ban aikata ba. A wannan karon, tun da na dawo wajenki, ban ƙara zina ba, ko kula maza ba na yi." Murmushin takaici mamanmu ta yi ta ce, "Fatima, sai yanzu na gane, ashe zuwa na Islamiyya shine ya baki damar kawo min kwarto cikin gida? Ashe dama idan na tafi sai ki kira shi ya zo ku yi iskanci ko? To yau asirinki ya tonu. Ni yanzu ma idan an ce kina da wani cikin, wallahi ba zan yi musu ba." Da sauri na kuwa da ƙuruciya na ce, "Mama, wallahi na je asibitin kamar yadda na gaya miki zan je. Sun ce cikin bai zube ba." Ji na yi Dr. Sagir ya yi saurin cewa, "A'a, babu ciki a tare da Fatima. Ba ki gane abin da take nufi ba mama." Mamanmu ranta a ɓace ta ce, "To tsohon ɗan duniya, ka nuna min ka fi ta iya duniyanci. Ciki bai zube ba? Kin je kin ƙara yin ciki, kin zo kina faɗin wai ciki bai zube ba? Fatima, wallahi na tsane ki. Ki tashi ki kama gabanki, ba na son ganin ki." Kuka nake yi ina ba wa mamanmu haƙuri, amma sam ta ƙi ko sauraro na. A haka ta sake korata a karo na biyu. Wannan karon mamanmu ko hijabi bata bari na ɗauka ba. Haka ta kore ni a cikin gidan ubana ina kuka ina bata haƙuri. Na riga Dr. Sagir fita, saboda shi na bar shi wajenta yana ƙara bata haƙuri. Ni kuwa ina fita sai na ga mutane sosai a layin gidanmu. Hakan ya sa na ji kunya, saboda babu ko ɗankwali a tare da ni. Gashina duk waje. Sannan rigar jikina irin rigar nan ce mai santsi, mai irin lafewar nan ce a jiki. Ai kuwa ta lafe a jikina, ko dama gashi ban sa bra ba.
To masu sauraro, bari mu dakata.